Ku yi subscribe na YouTube channel namu Da'awatus Sunna TV Nigeria domin samun ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura sabbin bidiyo na maluman sunna. A danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa.
Ni yana damuna. Ni yana damuna. Zaman ne ba za, wallahi surutu ni yana damuna, haka nake. Sai in ji kaman a kunne na ake. Style na huɗu shine bushewan gaba. Style na biyar, budewan gaba. Style na shida, sakewan gaba. Gabanta ya zama kamar tumatiri laba laba laba. Yarinya kankanuwa shekara 20, ki ga gabanta yana nan kamar tumatir da ya ruba. Style na shida ko na bakwai shine wanda za ki ga tana ciwon haila, ba dukkan ciwon haila ba ne ciwon haila. Style na gaba wanda wannan abun yake shine za ki ji abu yana miki yawo a ƙasan ciki kamar mai ciki wata 4 ko wata 5. Kin zauna sai ki ji abu na tafiya zir zir a cikin ciki. Infection yayi kanta. Lokacin da kika samu wannan illan, da ke da dusa, da ke da dabba, wallahi duk dai kike a wurin namiji. Mun zo mun kwanta mun waye gari, inner waist ɗinmu a matsayin ki na uwa baki iya gyara shi ba, balle ki gyara na yarki. A wannan yaya zaki ki samu ci gaba a rayuwa? Wannan na gani kaman an samu abin da ya kamata a samu. Bari ni face ɗin yarinyar nan. Let me face her. Wannan shine darasin iyaye for now. Ya kamata ku sani yadda ya kamata mu daddago. Sannan idan yarki ta kusa aure, barin baku wani leakage. Abin da ya kamata ki kawai na farko tukuna, treatment din farko, ki nemo tumfafiya ko guda bakwai ko guda takwas ko guda 10 inda kika iya samu. In kika nemo tumfafiya da kuka sani, ki nemo ganyen tumfafiya, ki sa shi a wuta ya yi dumi. A matsayin ki na uwa, zo ki mata treatment din da zai taimake ta. Sa shi a wuta ya gasu ya yi dumi. In ya dumi, nemo man kaɗanya, shafa shi a tsakiya, ta tsugunna ta riƙe shi da hannunta, zafin ya shige ta. A yadda shi ya yi sanyi, kafin ya yi sanyi kina gasa ɗayan, a shafa mishi, ta mayar sai ta gama gabaki ɗaya, ta ja ta tsaya tukunna ɗumin ya bi jikinta. Wannan wani sirri ne mai girma, babu ko kin san shi ne. Sirri na biyu wanda kike wasa da shi baki san shi ba, na san kuma baki san shi ba, shine kuka. Kuka yar kullun ko? Kuka yar kullun? Kuka ko? Kuka da kata ko da daddaren nan in kina ɗakin miji, jakka ta te laushi, ki tankaɗe ta, zuba mata madara, ku faɗa ki tafi ɗakin miji. Kuka, Juwairiya ce ta gaya miki. Kuka ko? Dan Allah da kata ki kama hanya, kuka dai. Kuka yar kullum? Buduwa ce ta miki yawa. Buduwa kin rasa yadda zaki ba makalewa a jikinki. I want to face this girl. Bar dai baku na uku, I want to face her da Allah. Idan uku ita ne ta kawo wani nan ba ku ba ko? Idan kika buɗe da yawa, abin da zaki shine farko tukuna, idan har aka gama treatment din infection, abin da ya kamata mu sani, ana kuskure. Maza masu magani ana wani wa'azi ana mana kuskure. Wannan maganin Islamic medicine ba da ka ake sa ba, karatu ne na musamman. Kar ki ga kama an zo Juwairiya tana zuwa ta ce kaza, ta zo ki ɗauka ko a sama na same shi, ba a sama na samu karatun nan ba. Abin da nake so ki sani shine, idan an zo hulba a ce muku ku nema magariya, ki nema magariya, ki nema wane ne kaikaiya da miki, ki sitz bath da shi, ki rubuta ki aje. Sitz bath kawai ba zai ɗauke miki ciwon kaikayi ba. Sitz bath kawai ba zai ɗauke miki ciwon kaikayi ba. Kuma ke kaɗai ƙarya ne ki treatment. Mu taimaki kanmu. Kina da kishiyoyi guda uku, ke ce ta huɗu. Kina da miji, ki ce ke kaɗai za ki treatment ɗin kaikayi ya warke, wallahi ƙarya ne, ba zai warke ba. Ba zai warke ba. Abinda kuma ya kamata mu sani, jininki da nawa daban ne. Ke watakila naki ciwon sai zauna a jikinki ya shekara 10 bai nuna kai ba, yana nan amma yana cinki a hankali, ran da zai nuna kai sai kama koda. Idan kishiyanki tana da shi tun dare bai miki, wallahi ki yi shi. Idan buduwa yayi buduwa saboda infection an samu matsala, abinda zaki shine ba fa shine maganin kaikayin ba. Abinda kawai nake gaya miki shine wasu saboda wannan na samun matsala, ki nemo lalle, garin lalle mai laushi a daka shi, ki nemo bagaruwa yar gida ba yar Saudiya ba, a daka shi a tankaɗe su a haɗa, ki nemo ruwan kankana, amma hatse masa ruwan kankana a kwaɓa shi tare. Idan miji baya ɗakin ki ko kuma in kin ga zaki samu problem, sai abin da zaki shine daga safe bayan sallan asuba ki ɗiba ki inserting wannan magani ne. Idan kika yi inserting, ki bar shi ya kai zuwa azahar, ki wanke shi da ruwan ɗumi. Gobe ki haka.
In dai har mata ne, kar ki sa kar ki shi ya wuce kwana 3. Na rantse da Allah, in kika yi shi ya wuce kwana 3, ke karan kanki sai kin zama budurwan da baki san me kike ciki ba, ranki sai ya mummuna ɓaci. Eh, ki gwada kuma ki gani. Ranki sai ya ɓaci, ki gwani dai na ce kwana 3. In kika yi taurin kai ya fi kwana 3, ba Juwairiya ba, ba ruwana. Menene suna amaryan nan? Wa? Fadila. Allah ya kawo mu. Allah subhanahu wataala ya sa za ki shiga sa'a. Allah subhanahu wataala ya sa gwagwarmayan nan daga duniya har kiyama, Fadila. Aure ibada ne. Aure sunna ne na annabawa. Aure sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aure da shi babarki tana zaune da shi ta yi alfahari yau ta zauna ta tara mu a nan. Da shi muke son gobe ki alfahari, da ba ta alfahari da shi ba, ba za ta kawo ki nan ki zo ki zauna ba. Da shi ta yi alfahari, da shi za ki yi alfahari gobe. Aure da shi ake haɗa zumunta da bajinta. Aure da shi ake haɗa security, wanda yau in an ce ga ki kyakkyawa, kai matan aure ne, sai a natsu. Aure duk wanda ya tashi wulaƙanta ki, komin lalacewan mijin, komin lalacewan mijin, idan yau an ce kina da aure, kin samu tight security wanda zai kare ki daga duniya har kiyama. Aure da shi ake samun aljanna. Aure shi ne kawai zai baki rabin addini, babu abin da zai baki rabin addini irin aure. Daga zaran an ƙulla aure, ya kin samu rabin addini. Rabin addinin nan da kika samu, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ki nema cika sauran addinin da rabin. Allah subhanahu wataala yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga ayoyinsa ya halarci mace daga jikin mijinta dan su ɗebe wa juna kewa, ya sanya wata rahama tsakaninsu, ya sanya rahaman nan na 'ya'ya, rahama na tausayi, ya sanya kuma soyayya tsakaninsu. Kafin ki kai stage ɗin mawadda wa rahama, ƙawata, inda muke samun matsala, a riƙa yi wa mazan ma wa'azi, a riƙa yi wa mazan ma wa'azi, mazan ma a riƙa musu wa'azi. Ke da namiji ɗaya ne? Allah subhanahu wataala shi ya ce arjalu qawwamuna 'alan nisa ɗaya. Ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya mana wani baiwa, ya ba mace daraja uku, sai da aka ba wa uwa daraja uku, aka ba namiji ɗaya. Kin ga duk wannan barazanar da namiji yake yi a duniya, a kira shi a ce Juwairiya binti Usman Sulaiman, ranan gobe kiyama za a kira ni ne da sunan mahaifiyata, ba da sunan mahaifiya ke kiran mace ya ba, a kiransa da sunan uba. Ranan gobe kiyama da sunan mahaifiya ke kira. Gaya wa kowa. Dalilin shine, yanzu muka yi maganan zina ko ana ɗaukan ɗan shege a kawo gida a haifa. Haka ne? Wallahi banda Allah da ke karan kanki babu wanda ya sani. Mijinki har ya goya su karka bai sani ba. Haka ne? To ranan gobe kiyama uwa ce kadai take iya naƙuda ta haifa ɗa da gaske, ita kadai take naƙuda ta haife, ba a kiran ɗa da sunan ubansa. Ranan keke da keke. Yawwa, ranan da za a kira ki zo ki accounting, a ranan in kin yi cuwa-cuwa ƙawa, za a gamu a fadan Allah da cuwa-cuwa. Ehe, in kin ga kamar a duniya kin tsallake, kina dan fama da dan hijabin ki, kina dan bafu, za a gamu a fadan Allah. Allah ya tsare mu. Bayan nan, Fadila, akwai abubuwan da ya kamata ki sani a matsayin ki na ya mace kafin ki kai. Lokacin da aka daura wa mace aure, akwai abin da ya kamata ki sani lokacin da ɗa namiji yake neman ya. Da aka zo na farko, kuskuren da muke yi shine, ɗa namiji idan ya zo ya fara neman yarki, ya kamata mu gaya ma yarinya gaskiyan al'amari, irin neman da ya kamata a yi, a gaya musu a waje kan ɗa namiji ya riƙa tsaye da ke. In ya tsaye da ke, ki gaya masa kina da mutunci, ya zo gidanki ya tambayan nema. Idan ya zo ya tambayan nema, wataƙila da hijabin ki da dressing ɗinki na mutunci da kimar ki, ranan farko bayan ya yi tambaya an bashi, an tabbatar ana so a ganta, ki bashi drinks. Idan gidan ku ma ko ɗaki ɗaya ne, a sa tabarma a center, a bata drinks, ta yi kwalliya, ta bafe, ta ci turarenta, ta nemo gyale. A ranan gyale yake aiki. Sai ta ɗauko gyale, ta ɗan yafa gyalenta, sai ta kai masa ruwa. A lokacin ya ga sirranta yadda ya kamata ya gani. Daga ranan sai ta saba hijabinta tana sawa daga kasa har sama, tana kawo masa. Wannan ne zai sa shi kwaɗayin ya auro ta da wuri. Dan ki je ki sa fitted, kin matse, tafiyan ma kina masa catwalks. Kin masa catwalks.
Nonon ki an miki breast cuff, kin tattara breast cuff, kina zuwa ki wallahi tun yana na yana mafarkin ki, gobe yana mafarkin ki, wata from nowhere, wata rana shedan zai fara raya wani masifa. Wannan mu muke jawo kanmu, shi yasa zina yayi yawa a doron ƙasa. Wallahi dole zina, ƴaƴanmu ba ma correcting ɗinsu. Lokacin da ya zo a hiran da ya kamata ya mace ta yi da ɗan wanda yake neman ta, hiran na farko tukunna za ta tambaye shi menene ya fi so a rayuwarsa. A hiran menene ya fi so a rayuwarsa, kalan jikinsa, kala kala da ya fi so, wani kala ya fi so a duk duniya. Inda iyaye muke kwafsawa kenan, yarki zaki zaunar da ita ki tambaye ta wani kala mijinki ya fi so, daga kalan da ya fi so da shi ake kayan ɗaki. Wani sirri ne na daban. Kin zauna kina ta akwatunan dubulan, kawo buhun fulawa, dubulan kawo, ana ta fama ga dubulan kin bar shi, ana ake samun matsala. Lokacin da wannan yarinyan ta zo ta ga aka gaya masa color, lokacin da ransa ya ɓaci a waje, yana doka sallama, in ya shiga ɗaki kawai yana ganin kalan a ɗakin, kalan kawai yana gani sai ya ji ya sassauta. Yana daga cikin kimar ya mace ta tambayi namiji wani irin abinci ya fi so a rayuwarsa. Ranar da suka samu misunderstanding, wannan abincin za a zo a dire. Haka zai buɗe zuciyarsa ya kwanta. Mace ya kamata ki san a yi haƙuri a rayuwanki, ya kamata ki san dan Allah. Please, may I do this? Please, may I do that? I am sorry. Kai haƙuri, ba zan ƙara ba. Yana faɗa yana diri, kina kai haƙuri dan Allah ba zan ƙara ba. Da murya tattausa, da murya lallausa, da murya na regretting, da murya na nadama, ba za ki ƙara ba. Bayan nan, idan an kai ki gidan aure, lokacin da aka kulla aure tsakanin miji da mata, inda gizon yake tsaka ko? Daga zaran an kulla aure tsakanin miji da mata, soyayyan duk da kika sanin nan, wannan soyayyan da ake ɗauka, "I love you, you are the only mosquito in my net, you are the only sugar in my tea, I can't do without you, I've been awake since last night because I didn't hear your voice, oh, I miss you, I do this." Ku rubuta ki ajiye, ranar da aka kulla miki aure, soyayyan nan kwashe ta ake a daka rami a binne ta. An fara shiga hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka ce wannan shine jihadin ki ya mace, a ga bajintanki, a ga haɗuwarki, a ga haɗewanki, ke wace ce, kin isa wannan matan da za a kira ki haka kawai saboda tsare hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ce kin masa asiri, kin isa? Bar mu gwada mu gani. Ko kina takama da wani boka ne da zaki je ki tsugunna a gabansa ki yi magana? Ni ina so ki tsaya ki gwada kwakwalwanki da kimarki, a kira ki kin mallake shi domin san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka zo aka ɗaura miki aure, ya tattara wannan soyayyan karkab ya binne ta. Lokacin da ya binne wannan soyayyan, sai ya dawo. Ranar da aka ɗaura aure, iyayenki, akwai abu uku da ya kamata a yi wa 'ya'ya mata. Da aka ɗaura mata aure, abin da kuke kuskure shine hormones ɗin 'ya mace yana neman hutu. Wallahi iyayenmu na da sun san wannan, kakanninmu sun san wannan. Daga zaran an sa auren 'ya mace, ba a barinta ta fita. Hormones ɗin 'ya mace na buƙatan hutu. Ke yarinyanki tana yawo a titi raba kati, ɗinki wajen tela, ta tafi ɗauko anko, kafin ta yi nan, duk ta fita hayyacinta, an kai ta barkate, an kai ta babu nutsuwa a jikinta ba. Dilken da kika mata da wannan maganin matan ba shi da amfani a lokacin, don she's not settled. Ba shi da amfani a lokacin. Ana buƙatan satin ƙarshe a ɗura mata madaran shanu, ta ci gaba da shan madaran shanu, a mata wankan lalle, ko da na kwana 3 ne, a dinga mata wankan lalle, ba fita rana, a mata wankan lalle. Bayan wankan lalle, a zo a mata wankan madaran shanu inda zai samu na kwana 3. Wankan madaran shanu, a mata wankan madaran shanu. In an mata wankan madaran shanu na kwana 3, daga ƙarshe turarukan nan da ake haɗa a yi humra da shi, akwai yanda ake dafa shi da lalle, a mata wankan shi, a mata guzurin shi a maimakon dubulan, a dafa shi a sa mata a gora, a jarka ta tafi da shi a maimakon wannan shiriritar. Ta tafi, ta zo za ta tafi, ranar abin da za ta yi, amarya ya kamata ta sani cewa ta yi alwala, ta yi sallah raka'a biyu na sallama da gidan mahaifinta. Ta fita da alwalanta a jiki, ta zo ta fita, ta yi bismillahi, ta je ta shiga mota, ta zo ƙofar gidanta ta yi bismillah ta shiga.
Ta je, if possible, akwai nafilan da yake zame maka dole lokacin da aka kai ka, ko da bayan la'asar aka kai ki, ya zame miki dole, kamar nafilan ɗawafi. Ki yi nafilan sauka a gidan mijinki kafin mijinki ya zo da daddare, ku yi alwala, ku yi sallah raka'a biyu da ke da mijinki. Mijinki idan ya zo, idan ba mai ilimi ba ne, kin ga babu yanda zai san ayi sallah raka'a biyu, ya kama goshin ta yi addu'a, "Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha." Idan ba mai ilimi ba ne, bai sani ba. A lokacin zai fuskance ta, ya tambaye ta abubuwan da ya kamata ya sani. Ni ina da zafin rai, ina so mu yi zama irin na sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi. Kun ga lokacin soyayya ya kare ko? An fara fuskantar reality ko? Me yasa bai ce mata sai mu ci gaba da you are everything in my life, you are this? Me yasa bai fara? Me yasa ka fara kawo Allah? An fara fuskantar gaskiya. Lokacin zai gaya mata, ina da mamana ba ta cin kaza, tana da ciwo kaza, tana da kaza. A lokacin namiji ya kamata ya gaya mata kaza kaza. Idan tana da matsala lokacin ta gaya masa. Kafin nan in tana da aljanu, kar a ɓoye, a gaya masa. In tana da matsalar faɗuwa, ana mata magani, kar a ɓoye, a gaya masa. Ta zauna, an zauna, an yi bayani, kin buɗe baki, kin sani abin da ya fi so ya gaya miki, abin da kika fi so kin gaya masa, abin da ba kya so kin gaya masa, kun fahimci juna yadda ya kamata ku fahimci juna. A lokacin mu sani cewa yana daga cikin karantarwa, ki sani cewa ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya karantar da mu, yana daga cikin sunna a ɗebo wannan kajin da ake kawo da kuke ganin nan a kawo. Kun ɗauka ko al'adar Hausa Fulani ne, sunna ce. A kawo abin da za a gabatar gaban amarya sunna ce. A lokacin da ya zo, yarinya ya kamata ki san abubuwa. Lokacin da aka kai ki, wannan lokacin da yake tasiri. Garin Allah na wayewa, nan duk mun taru ne saboda Fadila. Haka zai faru a gidanta, makota za su zo, dangi za su zo, waye za su zo, ana zuwa, "Salamu alaikum, salamu alaikum, oh auntie, oh uncle," wai wai, tana ta zuwa da gudu, ta zo ta kawo ruwa, "Sannun ku da zuwa, maraba, sannun ku da zuwa." Ta kawo ruwa, ana ta kallanta. Kar ku manta fa mijinta ya riga ya binne wannan soyayyan da kuna ji, ya riga ya binne, ya manta shi. Yanzu abin da yake jira shine tasiri daga wurin iyayensa, daga wurin ƴan uwansa, daga maƙota, daga ƴan ofis, daga duk wanda suka zagaye su. Da wannan za a gina soyayyen gidan. Da san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ake gina soyayyen gida, ba wanda aka yi a waje ba. Lokacin an zo ana tashi, dan abinci ta taba ta kawo musu, tana ta fara'a. An zo lokacin sallah, ta kawo ruwa, sun yi alwala, ba ta kyaman su yaran su sun mata fitsari, ta tattara. Ɗan iyayen na ce, "A'a, sabon kafet ka mata kashi, ka mata fitsari." "A'a, ba shi kawai zan tattara." Ta tattara, ta kwashe, ta gyara, ta nutsar. Sai ka ji ana ta an fita, "Kai, Bashiru ya yi sa'an mata. A wallahi ya yi sa'an mata." Abu na biyu shine ɗa namiji yana da mafarkinsa. Wannan labarin ya yi sa'an mata zai koma kunnen mahaifiyarsa, zai koma kunnensa, zai koma kunnen danginsa, za ta fara cin mark. Uwarsa tana so ta zo ta ga zahiri, mahaifinsa yana so ya ga zahiri, ƴan uwansa ma suna wanda ba su zo ba suna so su ga zahiri. Sai ki ƙara akan na farko, su koma su tabbatar ba ƙarya aka yi ba. Abu na biyu, sai mu je mafarke mafarken ya mace. Daga cikin mu akwai mafarke mafarken da ake yi. Mafarke mafarken shine kina ta tunanin pecks, kisses, kina tunanin night gowns, kina ɗan tunanin ɗan breakfast. Su ne faɗan tunanin fa, wai mafarkin ki kenan. Oh, I'm getting married. Oh, so you are getting, oh, I'm getting married. Ina ta haka haka, I'm getting married. Shine fa. Daga cikin mafarkin ki na farko shine ki sani, na yi aure don son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi aure don tsira. Ina roƙonka ya Rabbi samawati, ka sa wannan auren ya zame min tsira duniya har lahira. Ka sa wannan auren ya zame ma iyaye na hanyar tsira daga duniya har kiyama. Wannan shine mafarkin ki na farko. Allah ya sa hanyar tsira ne. Mafarki na biyu, riƙo amana, amana, amanan iyayenki, amanan mijinki. Kar ki je ki zama mata wanda yau kin buɗe kafa wa mijinki, kwashe sirrin gidanku karkaf ki sa a teburin miji. Kar ki zama mata wanda za ki kwashe sirrin miji karkaf ki kawo fadan uwa ko fadan uba. Ki zama mai amana. Bayan nan ki zamanto mai gaskiya. Duk inda aka zaga aka zo a ce Fadila haka take, wallahi ba ta da ƙarya. Wallahi in mijinki ya so ki akan gaskiya, to kin gama masa komai. Duk inda aka zaga aka yi guma, aka yi gumu, aka dawo, Allah zai taimake ki, Allah zai tsare ki. Bayan wannan, abin da ya kamata ki sani, in an zo kwanciya, Ki riƙa alwala kafin ki kwanta, Fadila, kar ki yarda ki hau gado baki alwala ba. Fadila, ki karkaɗa gadon ki kafin ki hau. Fadila, in za ki ja kofan ɗaki ki rufe, ki rufe shi da bismillah. Fadila, kar ki yarda ki shiga mayafi da ke da mijinki kuna nan, ki fito daga mayafi tsirara nake nufin. Ko da a duhu ne, kar ki kwanta tsirara tangare da ke da mijinki ku shiga mayafi, domin daga wannan lokacin ana haifin 'ya'ya marasa kunya. Haka ne, ki koya kuma addu'a in baki iya ba, Allahumma jannibna shaytana ma jannibna shaytana ma razaqtana. Wannan addu'a koye shi. Bayan nan ki tuna da wannan da kyau, kar ki riƙa kwanciya da janaba da ke da mijinki. Lokacin da dare yayi, in an gama abin da za a gama, idan wanka bai yi da daddaren ba, a je a yi alwala, a cire maniyi a jiki, a ka a dawo a kwanta. Bayan nan ki kula da alarm ɗinki da sallan asuba. Wannan kuma yana daga cikin mafarkinki, Fadila. Ki tuna lokacin da kuka zo zama da ke da mijinki, ki gaya masa ya kamata a irin jarabawan da ake samu a aure, mu zamanto masu tashi muna yin nafila da daddare, ko da sau biyu ne a sati, mu zamanto masu azumi, mu zamanto masu sadaka, a bijiro da wani aikin Allah wanda zai taimaka. Sannan ki sa ziyara a cikin al'amarinki na zuwa ziyartar iyayensa da taimakon iyayensa in suna da rai. Abin da ba mu sani ba shine, lokacin da yarinya ta kira uwar mijinta ulcer, ko ta kira uban mijinta hawan jini, wallahi wallahi ki rubuta uwarki ce ulcer. Uwarki ba ita ce ulcer, domin training din ulcer ne. Da kin mata training din da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan uwa uwa ne ga kowa. Idan har ka ga uban wani tsoho, shi ma mahaifi ne a gare ka, haka uwa ita ma mahaifiya ne. Kin kalla uwar mijinki, kin kira ta ulcer, to wace ce ulcer? Ai mahaifiyarki ce ulcer. Ai iyayen maza, ku daina jin haushi. Me na haushi? Ai training din ulcer ne. Da ta san darajar mahaifiyarta ko darajar mahaifinta, ba za ta iya ɗaga ido ta kalle ki ta ce miki ulcer ba. Wallahi tallahi sai dai haƙuri da juriya. Kuma lokacin da kika siya kayan tea, kika yi abubuwa, kika kai wa maman shi a ƙauye, wallahi ba dalle ba ne, Fadila, a gode. Za ki iya kaiwa a zage ki, amma jarabawa ce, ki ɗaura ɗamara, ki niyya don Allah, wataran zai wuce. Wallahi wataran zai wuce. Domin halittan Allah subhanahu wata'ala daban-daban ne. Dole sai na yi proving miki cewa ni mutumiyar kirki ne. Idan duniya sun ce ba ki da kirki, ki gaya mata cewa ke mutumiyar kirki ne. Wannan kuwa zai yiwu ne ta hanyar rashin jin gulma da hanyar rashin entertaining ɗin mutane. Entertaining kamar yaya? Ƙawarki ta zo, daga zaran ƙawarki ta zo an ɗaura aure, sai ki ji tana tambayan ki, "How was your first night? How, hey, it was very painful oh. Hey, this first night, you need to test it." First night, a kwashe labari tas. Wannan tonan sirri ne tsakanin mata da miji. Bayan wannan, ni na gani kamar an gaji ma. Bayan wannan, idan ya tabbatar da mafarkin nan, ya zo ya same ki kin yi sallah akan lokaci, abincin da yake so ya ci ya samu, ruwan wankansa akan lokaci, an kawo breakfast, duniya suna faɗan gaskiya a kansa, ya zo zai fita, Allah kiyaye, if possible kin yi hugging ɗinsa, kin yi pecking ɗinsa, ya zo ya dawo ya samu turare na tashi a jikinki, ya zo ya dawo fresh ɗinsa na nan, kin zaro hijabin kin rufe, amma abin da yake cikin jikinki fa crazy dressing, crazy. Tsakaninki da mijinki crazy. Kin san crazy? Idan ya kalle ki ya san ya auro mata. Yawa, ya je wannan. Abu na uku da zai biyo baya, sai soyayyar gaskiya ta fara tasiri. Soyayya baya faruwa a aure a abu na farko, a na biyu, sai na uku yake tasiri. Kina fa tattaku ne, kina tattaki ne zuwa muwadda wa rahma, kar ki manta. Kina tattaki ne zuwa muwadda wa rahma. Mun iso abu na uku. Abu na uku a ciki shine wannan soyayyan da za a fara. A lokacin in ya fara ce miki, "I love you, you are everything in my life," he meant it, is real. Lokacin zai fara kiran ki with names, is real. Sunayen da zaki riga kiran mazajen ki da shi, it will be real. Bayan wannan, abu na huɗu shine raɗa da shafa. Lokacin da aka kai stage na uku, soyayya ya tabbata na gaskiya, duk inda ya ganki a cikin taro zai iya zuwa. Mun daɗe muna complain. Complain da muke, sai mu ce mazan mu ba sa iya zuwa cikin taro su ɗan yi hugging ɗinmu.
Ba sa iya kaza, ba sa iya kaza. Lokacin da soyayya na gaskiya manifesting tsakaninki da shi, sai ki ga yana miki magana, zai iya taba ki a gaban kowa dan ya san kowa na yaban ki. Abu na hudu kenan, matan kirki ne, zai shafa da rada, zai zo yana taba ki a jikin kowa, yana nan he's proud of you because ya san ke matar kirki ne. Abu na hudu kenan. Surutu ya yawa, ina kamar za mu yi addu'a kawai mu tashi. Bari, amma in ba haka ba wannan ai sai ya zama kasuwa. Wannan surutu gaskiya ya yi yawa, in ba zai yiwu ba gaskiya mu haƙura kawai. Ya zama kasuwa, ai me amfanin mu a nan? Ba fa kamu muke yi ba, ba disco muke yi ba. Abin da muke yi ne na tsira da ni da kuwa, masifa ce ta same mu. Abu na hudu, abu na biyar shine zolaya da wasanni. Lokacin kar ki kuskura ki yi mistake, baki je kin san halin mijinki a gidan aure ki fara masa zolaya. Wallahi in ya ɗebo zafin kanshi wata rana zaki ci duka. Kar ki kuskura ki fara sai kin tabbatar kin kafu a gidansa, kin san wani irin mutum ne, kin tabbatar. Shi yasa kullum muna nasiha akan soyayyar da aka yi a waje da na gida daban-daban ne. Binne shi idan kuka je nema wani irin halin mutum ne. In magaryaci ne lokacin zai fito, in mai gaskiya ne lokacin zai fito, in mai riƙon amana ne ma lokacin zai fito. Saboda haka ki yi ƙoƙarin sanin wane ne shi. Stage na biyar, idan duk wayannan abubuwan sun tabbata, soyayya ya tabbata, rada da shafa ya tabbata, sai zolaya da wasanni ya fara. Ki neme shi tsokana, ki masa gwalo, ki gudu, ya biyo ki, ki je kina wanka, ki watsa mishi ruwa pam, ki gudu, ki ja shi a gado, ki yadda shi, ki gudu. Wasa ne, yes baba. Eh, haka ake. Eh, kina ganin haka kawai. Kina ganin haka kawai soyayyar ki bata kafu ba, ko kuma hadisin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da aka ce in kika tashi mijinki sallah ya ƙi ya tashi, ki nemo ruwa ki yayyafa mishi. Na rantse da Allah in baki kafu a wurin mijinki ba kika yayyafa mishi, zai manta da hadisin, dukan ki zai yi. Amma idan har yana son ki, kin bi shi a hankali, kin gane waye shi, sai ki watsa mishi, ki ja shi, zan ja fa ka tashi ka je kai sallah, ki ja shi sai dan Allah ki banni mana, ni kan ki banni mana, sai ki ja shi zuwa ya ce to na tashi, ba fushi, ya tashi ya je ya alwala, domin ya san wace ce yake zaune da ita. Bayan nan sai nutsuwa da wasanni. Ku yi haƙuri. Amma jama'a da Allah ku mana haƙuri, ku yi mana haƙuri, ku ji tsoron Allah. Ku kyale su, ku ji tsoron Allah. Idan har ku ji tsoron Allah, dan Allah ku yi haƙuri. Idan dare ya yi ma ni zan ajiye, tun da dare zai ni barin ajiye microphone ku ci gaba da rabo, ya fi sauki. In dare zai sai mu ajiye microphone a gama rabo sai mu tafi, ina kamar ya fi sauki. Kawai mana, to menene haka? Nutsuwa da wasanni, na ma kusa karasawa. Nutsuwa da wasanni, abinda ake nufi da nutsuwa, lokacin wannan rashin hana yarinyan ki tafiya da takalmin nan zai yi tasiri. Tsarki da ruwan dumi lokacin zai yi tasiri. Wannan zuwa da kike sa ta a lalle a lokacin zai yi tasiri. A lokacin nan duk abin da ke su wannan rume sunan shi, ganyen waye da kika gasa ta a lokacin zai tasiri. Dukkan maganin da ke bata a lokacin zai tasiri. Wata mace ki tambaye ta, muna zama da mata ya fi a girga, ki tambaye mata, wallahi wata za ta ce miki shekara 10 bata san meye namiji yake mata ba. Wata za ta ce miki 15, wata za ta ce miki 20, saboda karatu ne mai girman gaske, domin ba ma bin sila kafin mu yi auren ba mu san menene ba. Wata kuwa haka za ta kare a auren bata san ko meye ba. Now, a irin wannan Za ki zo ki sani menene, wani sutura ma mijinki ya fi so baki sani ba. A rigan baccin naki, rigan bacci nawa kika je aure da shi? Me za ki to attract a husband? Abinda mu sani ba dukan mu shine, an ce duk hadisi yana cewa duk wanda yake sa turare a ji ƙanshin turare a jikinsa, duk macen da take sa turare a ji ƙanshin turare a jikinta, ana rubuta mata laifin zina. Me yasa? Ƙanshi yana ɗaga al'auran ɗa namiji. Ƙanshi na ɗaga al'auran ɗa namiji, shi yasa ba a son, wallahi wani akan ƙanshin jikinki zai yi raping ɗinki a waje. Wallahi turare, ƙanshi yana daga cikin abin da yake erosion ɗin emotion. Turare, kina sa turare anyhow, kike ni ba zan iya fita, wallahi zaki gaba da Ubangiji. Turare lokacin da yake tasiri a cikin gidanki nan ne, nema turaren da ya sa ran da ya zo kawai kallon ki kawai da zai da wannan turaren tashin hankali ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa nisa'ukum harsul lakum fatuhum anna shi'tum. Matan ku gonakin ku ne, ku zo wa matan ku ta yanda ku ga dama. An samu auratayya tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Sai aka samu mutanen Makka a lokacin ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mace take kwanciya a lokacin su sun saba mace ta kwanta namiji ya hauta. A Madina namiji ne yake kwanciya mace ta haushi. Sai aka zo aka samu mix up, aka haɗa aure tsakanin 'yar Makka da ɗan Madina, kowa ya saba styles daban-daban. Da aka zo aure sai mata ta ce a'a, mu ba haka muke ba, mijin ma ya ce mu ba haka muke yi ba.
Ku yi subscribe na YouTube channel namu Da'awatus Sunna TV Nigeria domin samun ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura sabbin bidiyo na maluman sunna. A danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa.